Kun gane ko? Amma in makiyinsa ne shine zai ga ba haka ba. In makiyinki, duk abin da kika yi na alkhairi baya ganin alkhairi. Kun gane ko? Amma idan masoyiyarki ce, duk abin da kika yi kaɗan na alkhairi ma za ta yi albarka, za ta ce za ta yi santi ta sa albarka. Amma idan makiyarki ne, duk daɗin miya in kika yi, zai ta ce miyan nan salam salau, kaman an wanke kai. Eh, kaman an wanke kai. To wannan ƙiyayya ne. Kuma miyan nan kowa ya ci, mutum 10 sun ci yayi daɗi, ko mutum 20 sun ci yayi daɗi, amma ke don hasada kin ce bai yi daɗi ba. Ko kuma ta gama kwalliyanta a gida, mijinta ya ce yayi kyau, ke kuma kina ganin da ke ce, "Oho, dube da Allah, kamar an ɗaura ma sanda zani." Wannan hasada ne, wannan ba daidai ba ne. Tunda mijinta ya ce kwalliya ya kyau, ina ruwanki da wani sai wata ta ga kyau ɗin? Ina fata an gane. Sai dai shi Abdulsalami wa Idi Bali, wani babban malami ne, ya ce kowace mace in ta yi ma mijinta kwalliya, ita mai kyau ne. In ka ga ba ta yi ba, sai dai ba ta yi makale makale ba. Idan ta ɗaura ɗan kunnen nan ta saka, wani namijin yana son ɗan kunne irin mai rawun manyan nan, wani yana son ɗan kunne dogo babba, wani yana son ɗan ƙaramin ɗan kunne, wani yana son hadda huda hanci. Duk da huda hancin nan, waɗansu sun mini tambaya, sai mun zo karatu za mu faɗa a cikin karatu wai me hukuncin huda hanci. Amma ai ba laifi ba ne tun da kwalliya ne. Sai dai waɗansu malamai sun ce wai an canja, amma ba laifi ba ne. Ina fata an gane.